من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وتحنن على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan tasha tamu da muke bayani a kan kwaɗaitarwa dangane da Alƙur'ani, riƙo da Alƙur'ani. Darasinmu da ya wuce mun fara magana da akan sunayen Alƙur'ani, mun faɗi guda huɗu, amma saboda muhimmancin hadithai da suke kwaɗaitarwa, suke zaburarwa zuwa karanta Alƙur'ani, muka ga abubuwan da suke shafi ƙididdiga da ire-iren waɗannan abubuwan, mu jingine su tukuna, mu zo mu ci gaba da magana dai akan abubuwan da za su ja hankalin 'yan uwa su karanta Alƙur'ani. Alƙur'anin nan da Allah ya ba mu subhanahu wa ta'ala, wato wata irin kyauta ce da Allah ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da al'ummarsa, wadda bai yi wa wata al'umma irin wannan kyautar ba. Alƙur'ani idan ana karanta shi, natsuwa sauka take a gurin, rahama ta sauka ta lulluɓe mutane. Allah ya kira mala'iku ya ce, "Kun ga bayina can da wane da wane suna yin karatu, ku sani." Sannan mala'iku daga sama sai su sauko su zo inda ake karanta Alƙur'ani, musamman idan ana karanta Alƙur'ani nan da sauti mai daɗi. Bari ku ji labari na wasu bayin Allah guda biyu, Usaid ibn Khudairin, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, wanda shi Usaid ibn Khudair nan, wato lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura Mus'ab ibn Umairin ya zamana ambasadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya dawo Madina. Dan lokacin da mutanen Madina suka yi bai'ar farko, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya haɗo su da Mus'ab ɗan Umair, suka taho Madina tare, ya fara wa'azi yana karantar da mutanen Madina, ana samun ana musulunta kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi sa shi Mus'ab ake ce masa awwalu safiril Islam, shine ambasadan musulunci na farko. Usaid ibn Khudairin a lokacin shi ma shugaba ne cikin shugabannin mutanen Madina. Sai suka zauna da shi da wani Sa'ad suna fira. Sai Sa'ad yake cewa, "Kaga wani mutum da ya zo mana kawai ya zo, As'ad ibn Zurarata ya sauke shi, yana ta aibata mana gumaka, yana ta wawantar da mu." Sai Usaid lokacin bai musulunta ba sai ce, "Ka banni da shi, bari zan je in saurare shi, ko me ake ciki zan yi maganin matsala." Usaid ibn Khudairin ya tunkari majalisin Mus'ab ibn Umair, wanda ya sauke shi ne mai As'ad ibn Zurarata. Ya je majalisi ya samu ana karatun Alƙur'ani, ya faffaɗa abin da zai faɗa na tuhuma. Sai Mus'ab ya ce masa, "To bawan Allah, banda abinka da ka zo kai ta wannan maganganun, me zai hana ka zauna ka ji abin da muke faɗa? In yi maka ka karɓa, in bai maka ba kuma ba sai ka juya ka rabu da mu, mu ci gaba da sha'aninmu." Sai Usaidu ya ce, "Lallai ka yi adalci." Sai samu guri ya zauna. Wato ina ɗan karanto man tarihin sahabin da wannan abin ya faru a kansa. A ƙarshe dai da ya zauna, aka Mus'ab yana jan Ƙur'ani yana fassarawa, nan da nan kawai shi da yake dama zuciyarsa a buɗe take, sai ya ce, "Wai ya ake in za a shiga wannan addinin?" Kawai abin da ya faɗa kenan. Malam Mus'ab ya gaya masa yadda za a iya shiga musulunci. Nan da nan, ta bakin malami na walfauru da gaggautawa, sai ga Usaidu shi ma ya zama musulmi. To wannan bawan Allah da ya musuluntan kuma sai Allah ya bashi Qur'ani. Shi Usaidu ibn Khudayr yana da ɗaya haya, ya ɗaura dokinsa, wata ran yana karatun Suratul Baqara, yana rangada karatu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alif Lam Mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Misali, sautin Usaid ibn Hudair wane na Ahmad Suleiman, amma yana yi kurum sai yake jin dokin nan da ya ɗaure sai ya kama haniniya yana rimi. Idan ya shiru sai dokin ya shiru, idan ya ci gaba da karatu sai doki yana rimi yana haniniya, in ya shiru sai doki ya shiru. Ya ce sai ya ji wata ƙara, sai waiwaya yake tsoro kada fa dokin nan nasa ya je ya taka ɗansa Yahaya, dan ɗansa Yahaya ba su da nisa da yake kwance. Sai ce bari dai ɗauke yaron nan. Waiwayawa da zai ɗauko yaron, sai ya ɗaga kansa sama, sai ya ga wasu abubuwa suna yin sama kamar lema, suna tashi sama. Da garin Allah ya waye, sai Usaid ibn Hudair ne je samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yake ce masa, kaji kaji abin da ya faru jiya. Yace, yake ce masa, karanta kai dai karanta Usaidu, da wata alkunyarsa da yake ambatarsa da ita ba zan iya tuna ta ba. Wato yana ba shi labari sai ce karanta dai, ma'ana wato yana nufin ina ma lokacin da ka ga wannan abin ci gaba kai da karatu. Ya ce da ka ci gaba da karatu, da mala'ikun nan har gari ya waye suna nan, da mutane ma sai sun gansu. Daina wadda kai ne yasa suka tafi, wannan ai mala'iku ne suka zo don kana yin karatu mai daɗi suna saurare. To yanzu kai dan Allah, ɗan adam bawan Allah, da ka zauna baka karantun Alƙur'ani, wace irin rayuwa kake? Allazi la yaqra'u alqur'ana kayfa ya'ish? Wanda bai karatun Qur'ani, jama'a, wace irin rayuwa yake yi? Wannan kenan. Saura Malam Sabit bin Qaisin, Sabit bin Qais. Wasu manyan gari a garin Madina suka je suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya Rasulullah, jiya baka ga gidan Thabit bin Qais ba da daddare sai walƙiya yake yi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la'allahu qara'a suratul Baqara. Yace wataƙila ya karanta suratul Baqara. Aka ko samu Thabit ya ce lallai na karanta suratul Baqara, ita ta sa gidan yake haske, mutane na ganin hasken. Amma wai sai mutum ya zauna, wani ma ko Ƙur'ani ba a ɗakinsa. Haba jama'a, to wace irin rayuwa kake yi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wasu mutane da za su taru suna karanta littafin Allah, suna darasinsa tsakaninsu, suna fahimtar da juna, illa nazalat alaihimus sakinatu, sai natsuwa ta sauka a kansu. Me mutum yake nema ne a duniya fiye da natsuwa? Annabi Adam alaihi salam, dalilin da yasa aka bashi mata aljanna, an ce liyas kuna ilaiha ne, dan ya samu natsuwa zuwa gare ta. Ashe duk rayuwar da babu natsuwa a ciki ba ta da wani daɗi. Saboda haka rayuwa, in kana neman natsuwa, karanta Alƙur'ani, Allah zai kawo natsuwa. Illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhumur rahmatu, kuma rahama ta zo ta lulluɓe su. Wa haffathumul mala'ikatu, kuma mala'iku su zagaye su suna saurare. Wa zakarahumullahu fi man inda, Allah subhanahu wata'ala ya ambace su cikin mala'iku. ‘Yan uwa, mu karanta Alƙur'ani, mu karanta Alƙur'ani, mu karanta Alƙur'ani. Ba mu da abin da ya fi Alƙur'ani, ba mu da wani arziki a duniya da lahira da ya fi Alƙur'ani. Ya Ubangiji Allah, ka ba mu damar karanta Alƙur'ani ana al-laili wa atrafan nahar ala alwajhi alladhi yurdika anna, kuma ka sanya ya zama mai ceto a gare mu, kamar yadda ka faɗa ya Rasulullah, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa lalle Alƙur'ani a karanta shi yakan zo ranar alkiyama yana ceton ma'abotan karatunsa. Allah ka sa mu cikin ceton Alƙur'ani, ka sa ya cece mu, ka sa ya zama hujja a gare mu ba hujja akan mu ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.